Hanyar ce ake so, tunda ai kun gani sun yi yunkurin su kawo sansani na sojoji na Faranshi ko na Amurka a Najeriya. 'Yan Najeriya suka taso suka yi protesting, sai suka ce in kun san wata ba ku san wata ba, za mu huto muka ta wasu hanyoyi. Wannan daman ba yau ba aka dana wannan tarko dan a samu dama na cewa ga abin da yasa za mu kira waɗannan sojoji dan sun magani, tunda mu sojojin mu sun gaza magani. Ya za a yi duk sojojin da suke Najeriya a ce sun gaza maganin wannan al'amari na ta'addanci wanda yake faruwa a arewacin Najeriya, a Zamfara? Ya za a yi a ce gwamnati mai sunan gwamnati, wanda na ce in suna da gashi da suna suna da niyya su kawo ƙarshen wannan abin, 48 hours ya yawa, kamar yanda marigayi General Sani Abacha yake faɗa, ya ce duk wata matsala da ka gani a ce wai matsala ce wai ta insecurity da wani wane ne kaza kaza, in ta huce 24 hour, ya ce to wani abu ne daban. Wannan kuma gaskiya faɗa, Allah ji karan shi, marigayi tsohon shugaban ƙasa na Najeriya General Sani Abacha, haka ya faɗa. Kuma da yawa 'yan Najeriya da malama ai yawunin wannan al'amari da yake faruwa duk sun ɗora shi a bisa kan gwamnati. Manyan malamai duka na ji maganganun su, gwamnatin suka ɗora ma laifi. Kuma lalle tabbas gwamnatin Najeriya ita ce mai hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amari da yake faruwa a Zamfara, saboda ba sa so su kawo ƙarshen wannan matsala ta Zamfara, saboda akwai wani manakisa ta ƙasa da suke so, akwai wani abu da suke so, wani guri da suke so su cimma. Gurinsu shine su tarwatsa arewacin Najeriya, su tarwatsa wannan al'umma ta musulmi. Abin da suke nema su yi ne, ku gane da kyau. To kuma yanzu sun fara dan samun burbushin ganin za su ci nasara. To wajibi shi yasa mu muka ce za mu tashi mu faɗakar da 'yan Najeriya su gane, saboda tunda in ka ga malamai sun fara hawa mumbari suna kiran cewa samari waɗanda suke na Hausawa su ɗauki makamai, ko kuma su na ɓangaren Hulani suna cewa ai Hulani ma ba baya ba, kowa iya alfahari da wai zancen yaren shi, tunda kabila guda ɗaya tak ce, kabilar Hausa da ta Hulani kabila ɗaya ce, Hausa Hulani ko ake cewa. To ana so ku Hausa Hulani ku kashe kanku. Tarkon da aka ɗana muku kenan, kadda ku saki ku faɗa, kadda a hirkin mu a ga wani wa'yansu Hausa sun ɗauki makamai. Na sani akwai cin rai abin, yanda abin yake ci muku rai, ni wallahi ya ci mini rai, saboda akwai takaici yanda ake walakanta al'umma a cikin wannan arewaci na Najeriya, yanda 'yan ta'addan nan suke yi, akwai takaici. Wanda za a ce ga 'yan ta'adda za su shigo cikin gari, ana ganin su da mashin kinsu da bindigar su, sun zo sun shiga famasi sun sayi magani sun huta, jami'an tsaro suna kallon su, ka ce babu hannun gwamnati? Su sayi abin da ke so su huta su, kuma an san inda suke, kuma a ce an gaza ka ƙarshen su. Ai kai ka san abu ne wanda dama an tsara shi ne, an tsara shi ne. Su suka tsara shi da hannun gwamnatin kenan, su ne za ku tunkara yanzu. Hulani da ake so ku je ku horma, ana so ku kashe kanku ne. Bahaushen da ya kashe Bahullaci ya kashe dan uwan shi, Bahullacin da ya kashe Bahaushe ya kashe dan uwan shi. Wayancan Hulani da aka yi amfani da aka wannan da jahilcin su, aka wawanta su, aka ba su ƙwaya suka sha, ba a cikin hankalin su ba suke, ba a cikin hankalin su ba suke. An juya ƙwallo su, san a wata duniya suke ba. To yanzu su ne ake so ku kuje ku riƙa faɗa tsakaninku da juna. Yanzu bayan an kashe shi sarkin Sabon Birni a Isa Bawa, bayan kisan da aka mishi, yanzu an ce an kama wani sarki na Taraba ne ko na ina, shi ma yanzu suna neman kuɗin fansa. Shi ma yanzu an fara sa lokaci, an fara cinikin shi kamar akuya kenan. Shi ma sun ce in ba a kawo kuɗin ba kenan ƙarshen ta kenan haka za su riƙa ɗauki ɗaya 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 har ya kai gurin da ake so ku kai. Kenan in sun kashe sarki na biyu, sun kashe na uku, sun kashe wani babba, sun yi wani wa, daga na Hausa su ma su fusata su kai ma Fulani hari. In yaso su wa'ancan shedannin da suka haɗa ku su koma gehi su yi ta dariya, sai sun samu abin da suke so. Kuma wata dama ce wadda za a kawo muku rundunoni na sojoji irin waɗanda muka kora daga Niger, a kawo muku su a nan a Najeriya a dankame, tunda sun yi talobiyin, sun yi talobiyin su samu hanyar da za su shiga Najeriya sun rasa. To ta ga wannan hanyar suke so su bullo muku. Ku gane wannan abu guda kenan wanda nake baku sirrin abin da nake baku, abin da ake nema a yi. Daga Hausa sun fara kai ma Fulani hari, arewacin Najeriya ta tarwatse, shi kenan za ku shiga cikin insecurity. Yanzu a lokacin nan za a ce to yanzu gwamnati babu wata mahuta, kawai dole ne ta yi kira ƙasashe masu ƙarfi su zo su kama saboda a tsaye da wannan al'amari. Daga nan shikenan su yi invading kinku. In ya so shikenan an yi invading kin Najeriya, za su shiga duka su mamaye ku, su kwashe arzikin ƙasar ku, kamar yadda ƙasar mu ai a lokacin da aka fara kana abubuwa na crisis kinan na insecurity, ba shi bai sa shugabannin wancan na wancan lokacin suka je suka yi kira a kawo 'yan Amurka, a kawo 'yan horon shi, a kawo 'yan waye, duk wata runduna ta NATO sai da aka ta a Nijar. Allah ya taimake mu, wannan gwamnati ta CNSP ta zo ta kawo ƙarshen wannan badakila da wannan makirci da aka kulla mu. To abin da ake so a kulla muku arewacin Najeriya kenan. Wannan shine abin da yake faruwa, abin da da yawa daga 'yan Najeriya ba su hararo ba. Wannan abin da nake gaya muku da zai faru, daga Hausa sun fara kai ma Fulani hari, arewacin Najeriya ta tarwatse, mi zai faru yanzu? Shikenan gwamnati a lokacin za ta fara aiki, abin da dama suke so ne. Shikenan sai su fara aiki, to tunda al'amari ya kai haka, yanzu ga crisis ta yi yawa, yanzu dole ne za mu kirawo 'yan Amurka da 'yan Faranshi su zo su kama mu wannan al'amari dan a dakata wannan al'amari.
Shekara kusan 10 ake wannan al'amarin, suna so ya kai inda har yanzu bai kai inda suke so ba. To suna so ya kai gurin ne, shi yasa yanzu aka fara abin ana yin shi da gaggawa, ana kashe manya don ku fara yaƙa junanku. Kal ku yi wannan. Wannan nasihar da nake muku kenan, abin da nake hararo muku kenan, wanda da yawa ban ji ba waɗanda suka huto a 'yan Najeriya suke hango wannan matsala da nake hango muku. Ku nutsu ku gane,